لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana alhazai, barkanmu da haɗuwa a karo na 11 a cikin wannan shiri kurakuran mata a aikin haji. ‘Yan uwa, kamar yadda muka kwana jiya, mun yi alkawarin cewa za mu tashi akan kurakuran da alhajiya za ta iya faɗawa a cikinsu lokacin da aka zo tsayuwar Arfa. Lallai mun san muhimmancin wannan rana, mun san matsayinta, mun san ƙimarta, mun san tarin alkhairan da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a cikin wannan rana mai matuƙar daraja da falala. Amma sai dai kash, kuskuren da da dama daga cikin alhazai sukan faɗa shine sakaci da wannan lokaci mai tsada. Awanni ne ƙididdigaggu waɗanda yini guda ne Allah Maɗaukakin Sarki ya taskance wasu ma'adanai na alkhairi a ciki da falala a ciki. Amma wasu alhazan sai kiga suna wasa da wannan dama. Da haka kuskure ne yar uwa ki shagaltu da wani abu wanda ba zai amfanar da ke a lahirar ki ba a wannan rana. Domin Allah ya baki dama, ya baki iko, ya zaɓe ki cikin miliyoyi waɗanda suka je a wannan bigire wanda yake mai alfarma, amma kuma ki wasa da damar ki, to wannan sai a ce abin tausayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta a ranar Arfa. Kuma sannan mafificin abin da ya faɗa shi da annabawa waɗanda suka gabace shi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka yar uwa, kar ki wasa da wannan rana ta Arfa gurin yin surutu, gurin maganganu, gurin kai kawo, gurin bacci, gurin kaza, gurin kaza. Ki ƙoƙari ki zage dantse ki yaƙi shaiɗan domin ki ribatu da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a cikin wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki babu wani yini da yake yanta adadi mai yawa na bayi wanda ya zarta ma wannan yini na ranar Arfa. Ya ishe mu samun falala ya zamanto muna cikin waɗanda za su samu ‘yantuwa daga wuta a cikin wannan rana mai daraja. Amma fa ki sani ba zai samu cikin wasa da wargi ba, dole sai kin zage dantse kin yi abin da ya kamata. Kuskure na biyu da wasu daga cikin mahajjata sukan aikata, neman ina ne dutsen Arfa. Za a tafi, wata sai ki ga a ɓata awanni kaza ana yawo a cikin rana, ga ɓata lokaci, ga gajiya, ga zafi, ga galabaita, ga babban aiki yana jiranki. Amma kin tafi neman wai ina Jabalur Rahma yake za ki je ki hau. Ko kuma waɗanda su tafi su sai sun je Masjidu Namira, sai sun je sun halarci sallah a can, sun ɗauka wai zuwa wannan wurin kaɗai shine mutum ya samu wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya inda ya tsaya a wannan fili, ya ce waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Na tsaya a nan gewayen Arfa, iyakar garin Arfa gabaki ɗayansa gurin tsayawa ne. Da haka duk inda kika tsaya idan dai a cikin filin kike yayi, amma wannan yawon da wannan tafiyar da ɓata lokacin abu ne wanda yake mai wahalarwa, musamman a ce wannan hawa dutse da ake yi kuma a matsayin ki na mace ta iya yiwuwa ya zamanto akwai haɗari a tare da ke. Abu na uku cikin kurakurai shine wasu daga cikin mahajjata sukan yi gaugawa su bar Arfa, ma'ana filin Arfa, ba tare da rana ta faɗi ba, wanda wannan kuskure ne. Abin da aka yi maka umarni da shi shine idan rana ta faɗi sai ka gangaro ka tafi Muzdalifa. Duk da yake a irin yanayin tsarin aikin hajji yanzu na zamani da ci gaba da aka samu, galibi alhazai ba wai yin kansu suke yi su tashi su tafi lokacin da suka ga dama ba. Amma dai gwargwadon hali a yi ƙoƙarin a kamanta rana ta faɗi sannan a tafi a gangara zuwa Muzdalifa. Idan an zo Muzdalifa, abin da yake kan dama Alhaji shine ya zo ya haɗa sallan magriba da isha'i ya sallace ta a Muzdalifa, sannan kuma ya samu ya kwanta ya bacci ya huta domin aikin da yake jiransa gobe. Kuskure ne wasu za ki ga suna yi, sai su sallaci magriba da isha'i tun a filin Arfa ba tare da sun zo Muzdalifa ba. Abinda malamai suka ce, matuƙar ba wai lokaci ne aka ga ya ƙure zai fita ba, to a yi haƙuri a ƙaraso Muzdalifa sannan a zo a yi sallah. Sannan daren Muzdalifa ba daren rayawa ba ne ba, cewa aka yi ki zauna ki zikiri ko ki addu'a ko ki ta hira da mai da labari da yadda aka yi ba da kaza. So ake ki kwanta ki huta ki bacci domin ki rage Gajiya, ki samu guzuri da ƙarfin da za ki tunkari aikin da yake a gabanki a gobe. Daga cikin kurakurai shine wasu ma kwata-kwata ba sa kwana a Muzdalifan ko ba sa zama, kawai gaugawa gaugawa kawai sai a zo a wuce a tafi Muzdalifa, wanda kwanan Muzdalifa wajibi ne cikin wajiban aikin hajji. Da haka kar ki kasance cikin waɗanda suke aikata wannan. Kuma cikin kurakurai shine an ce a kwana a Muzdalifa, amma ba ana nufin mace ta saki jikinta ta yi kwanciya wadda take bata kamata ba, ko ta je ɓangaren da maza sun yawaita a gurin ta. A'a, ki abu wanda yake cikin mutunci da kamewa na sanin suturarki a matsayinki na mace musulma, domin ki kare kimarki a cikin wannan ibada mai alfarma. Yan uwa masu albarka, za mu ɗora a gaba insha Allahu ta'ala domin ƙarin jin kurakuran da mahajjata kan iya faɗawa a cikin wannan ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.